أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
To ba yau a kiyaye mito a India. Yau daren da
بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين كفروا لولا
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين كفروا لا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. Kuma muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan majalisi da muke karanta wayannan ayoyin Alƙur'ani mai girma. Da yau muna rana ta 13 ga wata na Ramadana, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1447, wanda ya zama daidai da 2 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2026, inda za mu tashi akan wannan aya. Ana shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a saukar masa da wata aya kamar yadda aka saukar wa annabawan baya, kal'asa wal yadi wan naqa, kamar sanda ta Annabi Musa ko hannu da Annabi Musa yake fitarwa ya haske, ko naqatu Salihu, bai dai ana shi ma a bashi ainihin irin wa'annan ayoyi ɗin nan. Duka wannan tambayoyi na ta'annuti ko magana na ta'annuti wanda sun saba gaya masa, kamar yadda suka gaya masa a wata aya suka cewa lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal malaikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-samaa'i wa lan nu'mina liruqiyyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'uhu qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Suna jera masa ba za mu yi imani da kai ba hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a. Ai da man ƙasar Makka ba mu da ruwa, ai wurin mu ainihin duka ainihin duwar watsi ne kawai, babu koguna. To ka tsaga mana ƙasar Makka mu ga koguna sun fito da koramu. Saboda haka wannan za wata kila mun imani da kai, hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a. Ko kuma in haka ba ta samu ba, aw takuna laka jannatun min nakhilin, ko ya zama kana da wata katuwar gona ta dibinai da inabai, saboda haka wata fajira na hala khilalaha tafjira, ruwa yana gudu a tsakiyar wannan gonakan. Don haka mu shiga mu ɗiba mu ci mu koshi mu yi guzuri da sauransu. To in ka zo ka ce mana kai annabi ne sai mu yadda. Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita samaa kama za'amta alaina kisafan, ko kuma in haka bai yiwu ba ka sauko mana da saman da kake cewa sama za ta iya a famin tuma ya so kuma ta yi balbarri aw su alaikum qasban sauran rai suma a ayyusu alaikum hasiban summa la tadurrukum alai wakila. Kuna faɗi, kana faɗi, kana cewa ai kun aminta ne Allah zai iya ainihin saukar muku da iska ta halaka ku, zai iya ainihin ruftar muku da sama ta ainihin danne ku, zai iya kaza. To tunda kana faɗa mana haka, to ka sauko mana da sama ta zo ainihin ta danne mu, mu ga ta faɗo ki sama. In haka bai yi ba, auta ta billahi, ko ka zo da Allah naka ma kuru-kuru ya zo ainihin ya kama mu ya azabtar da mu. Wal mala'ikatu kabila, ka taho da mala'iku jama'a jama'a suna bin bayan ka. Don haka idan ainihin ka ce Allah ne, ai kuka mala'ikun sun yi lalle gaskiyanka. Wal mala'ikatu kabila. In haka bai yi ba, aw yakunu laka baytun min zukhrufin, ko kuma ya zama kana da wani gida na kayan alatu wanda za mu je mu ɗebi gwalagwalai da azurfa, to sai mu yadda kai annabi ne. Aw laka aw yakunu laka baytun min zukhrufin aw tarqa fis samai. In haka bai yi ba, ka hau sama, muna ganin ka kuru-kuru kana hawa sama. Kai in ma ka hau saman ma, walan nu'mina liruqiyyika, ba za mu yi imani da wannan hawan naka ba hatta Walan nu'mina liruqika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u. In ka saurin haudin sai ka sauko da Qur'anin ka a hannu, sai ka ce mana ga littafin da Allah ya bani, to a nan ne ainihin za mu yarda da kai wata kila. Sai Allah ya ce kul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Ka gaya musu ka ce subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, ai ma kuntu illa basharar rasula, ne ba kai ba ne ba sai dan adam ne wanda yake ainihin manzo. Duk abin da ka na yi sai Allah ya umarni na yi shi sannan na yi shi, ba wai na zo na ce ni Allah ne mai aiki da kun fai kunu ba. Da haka ka gaya musu haka. To wannan ainihin sun sha faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha bazin irin wannan maganganu a wurin su. Saboda haka to shi a nan ma suke gaya masa cewa ka sauko mana da ayoyi a laula unzila alaihi ayatun min rabbih, me zai hana a saukar masa irin wannan daga ubangijinsa? Kullum sai Allah ya ce ka ce da su inna Allah yudillu man yasha, lalle Allah yana ɓadda wanda ya ga daman idlalahu batar da shi, fala tughni anhu al-ayatu shay'an, dan an kawo ayoyin ma ba za su da shi da komai ba, ba za su sa imani ba. Da haka kawo ayoyi ba su amfane ku ba. Wai hadi Allah yana shirye da man yasha wa man anaba, wanda ya koma zuwa gare shi, nan kuma ko da bai nemi wa'annan mu'jizojin ba, saboda haka zai shirya. Irin sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu sun ainihin musulunta, da irin Sayyidina Umar da sauransu, duk babu wani wanda ya ce sai an saukar masa da wata mu'jiza. A kawai Allah ne yake shirin da wanda ya ga dama a zuciya kenan. Saboda haka wai hadi ilaihi man ana, Allah yana shirin da duk wanda yake komawa zuwa gare shi. Na'am.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Na'am, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu qulub. Alladhina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alladhina amanu, wayannan da suka yi imani su kan wa tatma'innu qulubuhum, zukatan suna nutsuwa bi dhikrillah da ambatan Allah, ai wa'ad ko ambata wa'adinsa a wannan dinsa, narkonsa a alkawarinsa, aw wa'iduhu ko narkonsa, ko Qur'ani ko ainihin zikiri la ilaha illallah, duk abin da ake ce masa zikiri, to wanda ya zama ya yi imani to wannan zikirin yakan sa zuciyarsa ta nutsu. Saboda shi zikiri shine ma'ana ambatan Allah, tuna Allah a ambata shi. Saboda haka in Qur'ani ne zikiri ne, in tasbihi ne subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, shi ma ainihin zikiri ne. In wasu alfazu ake yi na addu'a su ma ainihin zikiri ne, azkaru ne, sa ake ce wasu azkaru. In ainihin cewa la ilaha illallah ne zikiri ne. Sai da irin hadisan da suke cewa afdalu zikiri la ilaha illallah, mafificin zikiri shine ma'ana mai wanda ya ce aya cewa la ilaha illallah. La ilaha illallah shi ainihin zikiri ne, ainihin direct kenan. La ilaha illallah hisni wa man dakhala hisni amina min azabi. La ilaha illallah birni na ne ko wata katanga ta ce ko ta ganuwa ta ce, duk wanda ya zo ya shiga wannan ya aminta daga azaba ta, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma da kulli shay'in saqala wa saqalatu qalbi la ilaha illallah wa fi qawli wa saqalatu qalbi zikrullah. Kowane abu iya da abin da idan yayi datti za a sa wani abu a wanke shi a goge shi, to zuciya kuma abin da ake wankewa a goge zuciya da shi shine ainihin la ilaha illallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya wani sahabi daga cikin sahabansa cewa la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah. In kana da iko yadda zaka yi, kar ka bari harshen ka ya gushe face yana danye da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana ya zama da kullum harshenka ya saba da faɗin Allah, ya saba da zikirin Allah. Saboda haka kar mutum ya zama da cewa sifa na munafukai. Menene sifa na munafukai? Wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa zikirin Allah illa qalilan, sai dan kaɗan, sai ko a cikin sallah ko kuma idan wani abu ya faru na masifa sai la ilaha illallah. A ba haka ake so ba.
Kowane lokaci harshen ka ya saba da faɗin la ilaha illallah, domin shi harshe abin da ya saba faɗi to shi zai yi ta faɗi. Eh, don haka ko da mutum mutuwa ya zo, in harshen nan bai saba cewa la ilaha illallah ba, ko da ana faɗin sa a gefe, harshen ba zai iya ɗauka ba. Amma in ya saba faɗi, za a ga ainihin cewa yana faɗin ko da ba a sai ya faɗi ba, da ya shiga wani matsala harshen zai ce la ilaha illallah saboda ya saba faɗi. To da haka a saba faɗin la ilaha illallah shi la ilaha lisanuka rabban bi zikrillah, kada harshen ka ya gushe yana ɗanye da ainihin ambaton Allah. Shi zikirin Allah a ainihin ana yin sa kuma ana so a yi shi da yawa, kuma ana so a bayyana shi, domin shi zikirin Allah akwai na lazimi wanda za ka yi a cikin ainihin zuciyarka ko bukuratan washiya, safe da yamma. Saboda haka to wannan na kai kaɗai ne. Akwai kuma ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kasira, ya ku ainihin wanda kuka imani ku ambaci Allah zikran kasira, ambato mai yawa. To malamai suna cewa tunda a jami'i ya kawo shi, ma'ana kenan in kun taru kun yi zikirin Allah a jami'i, saboda haka to kun bi wannan ayar ne, uzkurullaha kenan zikran kasira. Sannan kuma ana cewa shi Allah da kansa ne ce zikran kasira. To da ko da na sakan ɗaya na ainihin cin abinci ko na zuwa nemo abinci yana zikiri kawai la ilaha illallah, la ilaha illallah har ya koma ga Allah, to a gurin Allah wannan ba kasiran ba ne, wannan ba kasiran ba ne. Domin ai duniyar kanta shekara miliyan nawa muka ce ta yi, kuma shekara miliyan nawa za ta yi. Da aka gaba ɗaya wannan yan shekaru da aka nan in aka haɗa su da yawan duniyar da ainihin girman duniyar da ainihin jima wanda da sauransu, abin da za ta yi nan gaba da sauransu, abin da aka ko ɗan ainihin juna ba'uda bai kai ba, ko ainihin fiffiken sauro bai kai ba. To amma sai Allah ya ce ka yi zikirin Allah zikiran kasiran, zikiri mai yawa. Dama ai Hausawa suna cewa a wannan akan maganan ainihin abu mai girma yakan yi girma a idon ƙarami, abu kankani kuma yakan girma a idon ƙarami, abu mai girma kuma yakan zama kankani a idon mai girma. Eh, yanzu mutum ne ya zo yana cewa kai ai na yi wani kyauta mai yawa, to shi din sai ka duba tukuna nawa ya mallaka. Idan gaba ɗaya abin da ya mallakan nan bai wuce ainihin miliyan 10 ba, wataƙila ya bashi ko 100,000 da ko 200,000, zai zo dinga cewa masa kyauta mai yawa. Amma idan yanzu Dangote ce kai na yawa ne kyauta mai yawa, za ka samu miliyoyi ya bashi, ba zai bashi 100,000 su na masa kyauta mai yawa ba. Saboda me? Saboda shi mai girma ne, dukiyarsa mai yawa ne. To haka al'amarin Allah yake. Idan Allah ya ce abu mai yawa, in ya ce kaɗan ne ma ba za ka kure abun ba, balle ya ce ka yi mai yawa. Eh, shi yasa kullum abin da muke faɗi maganar da aka yi tsakanin Sayyidi Ali da wani ainihin mai gudu, yana cewa ku kullum kuna cewa a ɗabi'un annabin ku masu yawa ne, wa innaka la'ala khuluqin azim. To ku gaya mini mana yawan wayannan ɗabi'un annabin naku. Sai ya ce to amma kafin nan kai ka gaya mini kayan jin daɗin duniya za ka yi lissafa min su? Ya ce ba zan iya lissafawa ba. Ya ce ba zan iya lissafawa ba. Ya ce to tunda ba za ka iya lissafawa ba, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mata'ud dunya qalil, kayan jin daɗin duniya Allah ya ce qalilun dan kaɗan ne. Ka duba ne da kayan jin daɗin daga fitowar duniya har ila ranar kiyama, wani ma baka san da shi ba. Saboda haka in ka je wata ƙasar ma haka irin rayuwa jin daɗi da suke yi nan kwata-kwata ko mafarkin zama ba fara yi ba. To duka wannan Allah ya tara shi jumlatan gaba ɗaya ya ce mata'ud duniya qalil, kayan jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne. To sai da ya ce to kai da ba za ka iya ƙirga qalil ba, sannan ni ka zo ka ce ya sa ya ƙirga azim, da Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Saboda haka ba za ka ƙirga ba. Saboda haka da Allah ya ce ya allazina amanu zkurullaha zikran kaseera, to kar kai to dan kana yawan zikiri wanda ce ka yawaita zikiri. A zikiri duk yadda kai baka yawaita ba, in ma Allah ya ce ya karɓa kai mai yawa, to a bisa babin musamaha sa ne da kuma rahamarsa kawai. Saboda haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an rawaito cewa wani sahabi yake cewa ba ma gane mun yi ainihin a mun rasa sallar jami'i har sai mun ji zikiri iya tashi. Da mun doso masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun ji zikiri iya tashi, to mun gane an sallame, an kama ainihin rasul. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa atiiu Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah yake cewa innamal mu'minuna, wayan kadai wanda suke mu'minai, Su ne wanda idan aka ambaci Allah, idan zikra Allah, aka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, sai zukatan su taraurawa. A can an ce zukatan su taraurawa, a nan kuma an ce wata innu, tana ainihin nutsuwa. Sai aka ce to ainihin a wannan ma'ana matsayi ne guda biyu ko hali ne guda biyu. Halin farko, duk lokacin da mutum ya san girman Allah, in an ambaci Allah to zuciyarsa za ta zama ainihin tayi rawa, shi ne ma'ana wanda qulubun din kenan. Idan kuma ya zikiri, ya zikiri, ya nutsu ga ainihin a cikin halaran Allah, to a lokacin sai ya ji halaran Allah ta fi komai daɗi, sai ya ji ko ta nutsu. Saboda haka zuciyar nutsuwanta nan to ma'ana mataki na gaba ne, na biyu ne, shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji ila rabbiki radiyatan mardiyya. Ya ke zuciyar ta nutsu da ni, ta san cewa ni ne Ubangiji, to ki koma zuwa ga ubangijin ki radiyatan mardiya, yarda kuma ainihin abin yadda. Saboda haka zikiri, duk wanda ya ji ya tuna Allah, ya ji ya samu nutsuwa a cikin zuciyarsa, to ya kai mataki na biyu ne kenan. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ma'ana wanda suka imani zukatan suna nutsuwa ne da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. A ainihin a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗi a hadisi kudusi, Allah subhanahu wa ta'ala cewa ana indal munkasirati qulubuhum, ni ina wurin wanda duk zuciyarsa ta karye, ya tuna, ya tsorata, ya gane ba mai masa komai sai ni. Allah ya so a wannan zuciyar a nan nake. Saboda haka lokacin da duk mutum ya firgita akan wani abu na rayuwa, ko wani abu ainihin ya bayi tsoro, ko wani abu na lahira, ya tsorata, ya gane Allah shi kaɗai ne, shi ne mai sarrafa komai. Allah ya ce to a take ni kuma na zo halarata ta mamaye ita wannan zuciya kenan. Saboda haka allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. In kana so ka ainihin samu ya kusanci da Allah, to ka koya wa kanka jin daɗin maganar Allah, ka koya wa kanka jin daɗin karatun Allah, ka koya wa kanka jin daɗin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan shi kawo nutsuwa. Alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Ala, sai Allah ya shirye ki cewa to ku saurara ku ji, ai daman bi dhikrillah tatma'innul qulub, da zikirin Allah ne zukata ainihin suke nutsuwa, shine qulubul mu'minina, zukatan ainihin mu'minai. Saboda haka su zukata suna da matsaloli, suna da cututtuka. Cututtukan zukata suna da ƙarfi, virus ne masu ƙarfi, irin su hasada, irin su keta, irin su zalunci, ma'ana haƙo, irin su ainihin girman kai, alkibru, irin su ga su nan dai manya-manyan cututtuka. Kowane virus guda ɗaya ya isa ya halaka mutum, duk aikin da ya yi ya ainihin rushe masa. To saboda haka to zuciya za ta samu nutsuwa bai akwai hasada tare da ita. In akwai girman kai, zuciya ba ta nutsuwa. In akwai ainihin jiji da kai, zuciya ba ta nutsuwa. In akwai ainihin keta, zuciya ba ta nutsuwa. In akwai fushi, zuciya ba ta nutsuwa. Komai da kasan wannan manyan cutukan zuciya, in dai akwai su a zuciya, to zuciya ba ta nutsuwa. Don me ba ta nutsuwa? Don ta dinga gamuwa da wannan abin da zai dinga tayar mata da shi. In hasada ce, kullum Allah yana cikin bawa mutane abubuwa. Kaga kenan zuciya ba ta nutsuwa ko na sakan ɗaya. Wanda kake tare da shi kaga an bashi kaza, wanda baka tare da shi kaga ma an bashi. Saboda haka zuciya kai ta gagara nutsuwa. In ainihin keta ne ko kuma ainihin fushi ne, kullum ƴan adam suna cikin bata maka rai, ba yadda za a ce kowa yana daɗa maka rai. To amma idan suka yi imani wa amilu salihati, suka yi aiki na gari, Allah ya ce duba lahum, wa aljanna ta tabbata a gare su. Akwai wanda suka fassara uba da aljanna, wasu malaman tafsiri. A wasu kuma suka ce uba lahum ma'ana wata bishiya ce mai girma a cikin aljanna, wanda wannan bishiyar yasiru rakibu fi zillaha mi'ata amin ma yaqdaha, mahayin doki zai su kwana ya ta ainihin gudu gindin inuwan wannan bishiyar saboda fadinta na shekara 100 yana su kwana bai isa ya keta inuwan wannan bishiyar ba saboda girmanta. Wani kaulin an sai ta wannan bishiyar ta fito daga cikin jannatul firdaus ne, amma takan lulluɓe dukkan aljannatai. Wannan ganyenta kuma ainihin suna nan kala-kala, a kowane sakan ɗaya canzawa suke. Da mutum zai shiga da kallon ta kawai har ainihin shekaru aru aru ko dubbai, wannan kaɗai ya shi ta ainihin nima da kallon ita wannan bishiyar duba ɗin. Saboda haka Allah ya to wanda suka yi imani, Allah zai ba su wannan bishiya ran tashin alkiyama, duba lahum wa husnu ma'abin, da kuma kyakkyawan ainihin makoma.
Na'am.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
نعم, كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمة تتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متابي. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa to kazalika, kamar yadda muka aiko annabawa kafin kai, haka nan arsalnaka muka aiko ka kai ma fi ummatin, a cikin wata al'umma wanda qad khalat min qabliha umamun, al'ummatai sun shuɗe kafin ita wannan al'umma din, taqra'u alaihim allazi awhayna ilayka, tana karanta musu irin abin da muka maka wahayi ko abin da muka maka wahayi na Qur'anin nan. Wa hum yakfuruna birrahman, su suna kafircewa Allah a ar-rahman. A domin ainihin a wata aya da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man Rahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Idan aka ce ku yi wa Allah sujada shine ar-rahmanu, sai wa man rahmanu, menene rahmanun naka? Ba ma waye ne ba, a menene rahmanun naka? Ma na alamu illa rahmanul yamama, mu ba san wani rahmanu ba in ba rahmanul yamama ba. Rahmanul yamama shine Musailamatul Kazzab, ma'ana shine kadai muka sani ake ce masa rahmanu. To suna izgilanci ne, saboda haka to shine Allah yake cewa idan aka ce musu a ainihin yake cewa hum yakfuruna bir Rahman, suna kafircewa Allah da ar-rahmanu, kiransu da cewa su bauta wa ar-rahmanu nan a ma'ana kaman tal'ifi ne ko ainihin ilbas ne a tausasa musu na cewa su gane Allah nan fa da ake cewa su bautawa ba mai ainihin wannan ba ne, mai rahama ne, wajen zuciyarsu ta yi taushi su gane cewa ubangijinsu mai rahama ne. Saboda haka aka ce su bauta wa hum yakfuruna birrahman, sai ga suna kafirce masa. Kullum ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka gaya musu ka ce musu huwa rabbi, shi ar-rahmanu nan shine Ubangiji na, la ilaha illa huwa, ba abun bauta da gaskiya sai shi, alaihi tawakkaltu, a gare shi na dogara, wa ilaihi matab, kuma ainihin a gare shi ne makoma ko abu mai wurin karɓar tuba. Saboda haka aya ta gaba kuma aya ainihin ta sauka ne na ma lokacin da suke masa izgilanci akan cewa ya kore musu duwar watsin Makka da suka cika musu wurin nan, ya yi addu'a ko ya kore su garin su ya ƙara faɗi, wannan dutsen gaba ɗayan su ainihin a su tafi su ba su wuri, samu fili a garin Makka ne. Saboda haka sai Allah ya saukar da wani aya ta gaba ke cewa
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم أو تحل قريبا من دارهم حتى ياتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد.
نعم, ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم يأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة وتحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Saboda haka suka ce masa ka kore mana duwar waɗannan irin su Jabalu Abi Qubaisin, babban dutsen nan da yake ainihin a za ka hango shi daga Ka'aba, kusa da Ka'aba ya ki kusan ya kewaye Makkan nan, Jabalu Abi Qubaisin, duk da yanzu ma kusan ya kusa karewa, sun ainihin nan da ke shi gaba ɗaya sun yi gine-gine da shi. To irin wayannan duwar waɗin duka ainihin ka kore mana su, sai ka sanya mana ƙoramu mu yi ainihin da shi, sannan kuma ka tada mamatanmu. Da gaskiya abin da suka roƙa shine ai iyayenmu sun rasu, kakanninmu sun rasu, ka dawo mana da su duniya, yukallimuna, su mana magana, annaka nabiyyu, sai lalle mun je lahira, amma a lahiran mun gano cewa kai annabi ne, dan haka kamar wannan aikin. Saboda haka sai Allah yake cewa a ai ba haka ba ne, wa wannan qur'anan suyirat bil jibal, da ainihin qur'ani an kawo shi ne don a kore duwar watsi, ma'ana duk dan amaki. Ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauko yana da sujada, rafi rasa wa fi zalika rafi ila kulli sudadin ima'u, da yadda ya sauka idan kai ya kalli sama kamar yadda ka san mutum babba mai hankali mai kallon tunani a cikin duniya, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya zo duniya duk ainihin an gani da ta kawo ta yi masa ainihin inuwa, bishiyar ta fasa yin inuwa ta gaba za ta zo yamma ta zo ta masa inuwa. Idan iya tafiya in akwai tanderun rana, girgije zai zo ainihin ya lulluɓe shi yadda ba zai ji zafin wannan rana din ba. Haka in yana ganin bayansa kamar yadda ke ganin gabansa, ainihin zai faɗa maka cewa ga abu kaza, ga abu kaza. Haka yadda in yana bacci idansa ne yake bacci, zuciyarsa ba ta bacci. Haka ainihin yadda kuda bai taɓa sauka a jikinsa ba wanda ya taɓa ganin haka. Haka hamma bai taɓa yi ba sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa ganin ya yi hamma ba. Haka ainihin guminsa yana ƙanshi, haka ainihin fatan jikinsa tana haske, haka in ya shafa kan maraya, maraya zai dinga ƙanshi duk lungun da ya bi. Haka in ya yi tofi a ruwa, ruwa ainihin zai zaki inda mai zartsi ne, in kaɗan ne ainihin zai ƙara yawa. Haka idan ya yi tofi a cikin gari, inda za ta yi gurasa guda 10 ne, sai ta yi gurasa guda 1000 saboda tofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka rayuwarsa gaba ɗaya take kewaye da waɗannan abun mamakin, amma duk ba su gani ba. Saboda haka shi ne Allah ke cewa to da za a yi hakan ma lama amanu, da ba su imanin ba. Saboda haka to wannan amsa ne a gare su, lama amanu, da ba su imani ba. A falami asil ladina amanu, a don haka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bal lillahi al'amru jami'a, al'amari duka na Allah ne subhanahu wataala, la li ghairihi, ba ga waninsa ba. Fala yu'minu illa man sha'a imanahu, ba wanda zai imani sai wanda Allah ya nufi imaninsa, duna ghairihi, banda waninsa. A saboda haka shi imani abu ne wanda aka rubuta tun ainihin mutum yana ciki, kamar yadda hadisin nan da ya zo wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana akan cewa ainihin dan adam idan ya cika shekara wata kaza a ciki, yayi kaza yayi kaza, in ya kai ainihin kwana kaza za a busa masa rai, za a rubuta a wasu shaqiyyun an sa'idun, shin saqiyi ne ko ainihin sa'idi, ma'ana shaqiyi mara rabo a lahira, sa'idi ko mai rabo a lahira. In an riga da a rubuta wannan, shi za ga ainihin bawa yana aiki ya amalu bi amali ahli janna, zai aiki irin aiki na mutanen aljanna har sai lokacin da ya kusa tsakaninsa da aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi kitabu, sai littafin ya rigaye shi, rinjaye shi, fa ya'malu bi amali ahli nar, sai aiki da aiki irin na mutanen wuta, fa yadkhulaha, sai ya shiga wuta, iyazu billah. Haka ainihin wanda kuma dama Allah ya rubuta shi sa'idi ne, zai dinga aiki irin na aikin mutanen yan wuta. Saboda haka sai ya zama shi ma ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, ba abin da ke tsakaninsa da wutan nan sai bai wuce zira'i ɗaya tak ba. Saboda shi ma fa yasbiqu alayhi kitabu, sai littafin ya rinjaye shi, sauri sauri kawai sai ga ya aiki, fa ya'malu bi amali ahli janna, sai ga ya aiki da irin aikin mutanen aljanna, fa yadkhulaha, kawai a take sai ga ya samu shiga aljanna. To da haka wannan duka Allah ne mai raba wannan. Shi yasa yanzu ko a duniyance abin da zai baka mamaki, wani za ga ya tashi a cikin yankin wanda suke kafirai, wanda babu imani, misali ya tashi ko a London ko a America, a cikin wasu garuruwa, garuruwan ma da ba su shahara da musulunci ba, ya tashi a cikin rayuwa irin ta dabbobi, ta jakuna. Menene rayuwar dabbobi da jakuna? Yawo kawai yake, abin da ke jikinsa ma bai wuce mance ba, yana yawo bai san komai ba. In fitsari ya kama shi akan hanya zai koma gefe kawai ya tsula fitsari a tsayensa, ba ruwansa. Kamar da yadda dabba take rayuwa haka yake rayuwa. Shi bai san al'aura ba, bai san zina ba kyau, bai san komai ba. Yana waƙoƙi irin na kaza ga sunan.
Sai ka ji kawai a wata rana ka ce ai wani ya karɓi musulunci, sai ya kusa mutuwa, wani sai ya haura 40 ma sai ka dace wani ya musulunta. To a irin wannan ne sai ga shekarun da zai yi bayan karɓar musuluncin da wayanda ya bata a baya cikin barnan yan kaɗan ne, sai kuma ya samu shiga aljanna. To wannan yana daga cikin tabbacin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wasu daga cikin ainihin wasu ma a zamanin manzo Allah din ya faru da su, wani za a ga an je jihadi da shi an yi komai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dan wuta ne. Saboda haka sahabbai suna mamaki wannan yadda ainihin yayi jihadi nan yayi kaza yayi kaza. Saboda haka ana nan ana nan aka zo aka same shi ya ji ciwo a cikin jihadi. Saboda haka sai ya ɗauki takobi ya saka wa cikin sa ya kashe kansa. Saboda haka wanda ya kashe kansa kuma dan wuta ne. To irin wannan suna ainihin da yawa. Saboda haka to shi imani na Allah ne subhanahu wataala. Shi yasa yake faɗi a nan ballillahi amru jami'a, shi Allah shine yake da al'amari gaba ɗaya. Don haka a kar ainihin ka damu da su. La li ghairihi fala yu'minu illa man sha'a iman duna ghairihi. Utu makturuhum maktaruhum, an ba su abin da suka nemi a shawaran a kawo musu ko ainihin ba a kawo ba. Saboda haka a gaba kuma wannan gaban kuma ta sauka ne yayin da sahabbai suka yi nufin bayyana abin da ainihin suka nemi shawarar a kawo musu na ma'afi imanihim, ma'ana dan tsammani a wajen imaninsu. Sai Allah ya ce afala mai asil ladina amanu, shin wai mu'minai ba ku sani ba ne Allah ya sha Allah, da Allah ya so da hadan nasu jami'a, da duk mutanen ma da sun yi imani ila imani min gairi ayatin, kowa wata aya ne. Saboda haka sahabbai ne wasu kuma suke bin hanyoyi su wai gamsar da su, ku gane mana kaza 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 kaza, ai Allah kaza kaza. Sai Allah ya ce a'a, wai shin ku kuna bata lokacin ku, ku ba ku sani ba ne cewa da Allah ma ya ga dama dukkan duniyar da sai an musulunta, da Allah ya ga dama wanda ainihin zai zama kafiri. Shi yasa malaman tauhidi suke cewa shi Allah subhanahu wataala wa amruhu yughayyiru al-irada, horon Allah ainihin yana sabawa da al-iradatu, ba al-qudratu ba, wal iradatu wal kaza wal kaza da ake faɗa na Allah ba. To shi Allah iya da irada, horonsa yakan saba da iradarsa. Eh, Allah kenan zai ce i kaza, amma baya nufin ayi kaza din. Shine amruhu yughayyiru irada, nufinsa daban, horonsa daban. Inda a ce duk abin da Allah ya hora a yi yana daidai abin da Allah yake nufin a yi shi ne, to da yake cewa ya yi nasu amanu ko aminu, to ba wanda ya sai kauce, kowa da sai ya imani. Saboda haka ya yi amurin a yi imani, amma iradarsa kuma ita ce take nuna wani ne ya kamata imani, wani bai kamata imani ba. Saboda haka ayyukan suna bambanta a irin wa'annan abubuwa ɗin nan. Saboda haka shine ma'ana wa amruhu yughayyiru irada, horonsa yana sabawa da abin da yake nufi ya aikata. Saboda haka afalam ya'sal ladina amanu Allah ya sha'u Allah, shin wanda suka yi imani ba su ne ba ne da Allah ya ga dama lahadan nasa jami'a, da dukkan mutane sun musulunta. Shi yasa ainihin wani bawan Allah da yake magana yake cewa abin da zai ishe ka ishara kawai guda ɗaya ne, ka duba abin da ya shafi irin su yaƙin Badar. Yaƙin Badar, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fito, su ainihin gaba ɗayansu guda ainihin 314. Kafirai sun fito mutum 1000 da wani abu, sun musu ninki kusan ninki nawa suka fito wannan yaƙin ainihin a Badar ɗin. Sannan sahabbai yan dawakansu yan kaɗan ne, wasu ma duk aka wasu ke tafiya, ba isassun makamai. Aka zo wannan yaƙin Badar ɗin, Allah ya masa alƙawari zai ainihin zai rinjaye su. Allah ya ce ya aiko mala'iku, a wata aya ya ce salasati alafin minal mala'ikati murdafin. Allah ya da ya aiko mala'iku 3,000 a yaƙin Badar. A yaƙin Badar don a zo a yaƙi wannan kafirai sun tunzura Allah, sun tunzura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma da aka yi yaƙin Badar din, nawa aka kashe a cikin kafiran da suka zo? 70 aka kashe. Nawa aka kama? 70 aka kama. Saura suka gudu suka koma maka su kafiran. To yanzu mala'iku guda 3,000 da Allah ya aiko ɗin nan, mala'ika ɗaya in ya bure su gaba ɗayan su ba za su halaka ba ne? Za su halaka. To amma shi Allah subhanahu wataala bai yi nufin su halakan ba. Eh, bai yi nufin su halaka ba. Duk wannan yaƙin da aka ɗauro ana ta kaza, ana ta waye, ana ta narko, ana ta kaza din, Allah ya sa a cikin su akwai da za su musulunta. Daga baya shi kwamandan yaƙin ma irin su ainihin wannan Abu Sufyan ba ya musulunta ba, kuma shi ya jagoranci yaƙi aka zo yaƙin Badar ɗin, ya zo yaƙi manzon Allah ɗin, ya koma kuma ya je musulunta, ya dawo cikin musulunta, ya dawo sahabi.
Saboda haka shi Allah subhanahu wataala al'amarinsa, ma'ana shi kawai a bar masa. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa to ku yi haƙuri, ai Allah da ya ga dama da shi da duniya gaba ɗaya, amma shi abunsa a cikin hikima yake tafiyar da shi. Wala yazalu alladhina kafaru, su wanda suka kafirce na mutanen Makkan nan ba sa gushewa, tusibuhum bima sana'u qari'atun, ai wannan musiba tana kan kwankwashe su, bima sana'u, saboda abin da suka aikata na kafircin su nan, ba sa gushewa musiba dahiyatun annoba ta ƙarhun tana kwankwasar su a bidiyufil a bala'i bisu fil bala'i, da bala'i wanda yake nau'i nau'i daban-daban, min alqatl na kisa, wal asr ko ribata, wal harbi ko yaki, wal jadbi ko fari, duk ainihin suna samun su, ba sa gani ne? Au ko kuma in suka yi wasa, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta kullu qariban, za ka sauka da rundunanka kusa da gidajensu a nan Makka ne, za ka zai kai runduna har nan kusa da Makka, hatta ya ce wa Allahi bin nasri alaihim, har Allah ya kawo alkawari na nasara a kansu. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah bai saba alkawari. To da aka ta faru, wa qad halla kuma bil Hudaybiyya hatta ata fata makkata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je din da aka sai wata hullu qariban min darihim, sai da ya je sauka kusa da gidajen nasu, shine ma'ana Hudaybiya. Hudaybiya wani gari ne wanda yake ainihin kusa da Makka, tsakaninsa da Makka kilomita 30. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har kawai yayi mafarki cewa zai je ya sauke a zai je ainihin ya umra, zai je ya umra da shi da ainihin jama'arsa. Da aka ainihin ya ɗebi jama'a da ainihin raƙuma na ainihin hadaya guda 200 da mutane kuma mutum 1,400 tsakanin mutanen Madina da mutanen ƙauyukan Madina. Ya kama hanya, ya canza hanya har ya je wani gari da ake ce masa Hudaybiya. Da ya zo wurin, kafiran Makka suka ji labari, sai suka aiko da ainihin wani jagora daga cikin jagoransu, amma shi jagoran iya da addini amma irin kalan nasu, ma'ana iya da kasan shi addini, ma'ana akwai wanda za su ce suna da addini amma kuma ba su damu da shi ba. To shi yana haka kamar ma'ana iya dan tsoron yana bin addinin nasu. Da suka haifar sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tagoyi guda 200 da sauransu, yana ganin sahabbai sauransa ba sai ya kwana. Da ya kwana sai ya ce musu Muhammadu ya taho sallallahu alaihi wasallam, ya zo amma ba yaki ya zo mana ba, don makamansa ma irin makaman matafiyi ne, takobi a cikin kubensa da sauransu, ba biyo yaki ba, ga kuma hadaya na ga ya ɗebo su, ku ba shi dama ya shigo ya zo ya aikin hadaya. Suka ce kai Allah kai kaza kaza baka da wayo. Saboda haka suka ce ba su yadda ba. A nan ne suka ainihin sake aika wani ya je ainihin ya same shi da shi da rundunarsa a nan garin Hudaybiya din kenan. To shine a wata hullu kariban din da ake faɗa din, ya je ya sauka din kusa da gidajen nasu a can Makka din, tunda ya baro Madina ya je wannan wurin. Saboda haka a nan ne aka riƙe wannan sulhu na Hudaybiya, aka rubuta har aka kira wannan sulhu Hudaybiya, ko kuma aka yi mubaya'a da aka je aka yi Sayyidina Usman, ana kiranta bai'atu Ridwan, wa saboda Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajarati. To a wata hullu qaribun ka je ka sauka kusa da gidajen nasu. A sannan kuma a laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafarki na gaskiya. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhuluna al-masjid al-harama insha Allah amina muhallikina ru'usahum wa muqassir la takhafun. Manzo Allah ya mafarki sun je har sun yi aiki, sun yi jifa, sun yi aiki, sun yi hadiya, sun ainihin aske kansu. Ya gaya wa sahabbai aka ɗiba aka taho. To a nan ne da aka zo aka yanka tagoyi, manzo Allah ya ce a yi da sulhun su, a yanka ainihin a koma kamar ainihin an karɓi wannan umra ɗin nan. Saboda haka wasu munafukai suka ce ba mafarki ya ce yayi ba, ai gashi nan bai shiga ba, an koma garin Madina. A nan ma wasu ƙara nifaka, suka ƙara munafurci. To bayan shekara 2 ne sai aka zo fatu Makkata. To sai aka shiga din, aka yi kuma komai aminin nan, aka gama fatu Makkata a yini ɗaya, aka shiga garin Makka, aka yi aikin umra din, aka sauke, aka yi aski, aka yi komai din. To a nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to a yau ne mafarkin da aka yi din ya cika. Saboda haka to wannan yake nunawa duk wani wanda ko yayi addu'a ko aka nuna masa an amsa masa addu'a, to kada ya tsammanin wai amsa dole a take sai ta biya, ko kuma ai wani ya ce abu kaza zai faru, ko an ce abu kaza zai faru, gashi bai faru din ba, a jira ai abu ba a ce lokaci kaza ba. A shi ne manzo Allah yake cewa ai a mafarkin ba a sai mini a bana ne zai faru ba, kawai da an ce min ainihin zan shiga, an nuna min zan shiga kuma na gani. Saboda haka to wannan shine yake cewa Aw tahullu qariban min dari mata wa'dullah, ko ka sauka kusa da gidajensu. Saboda gashi nan ka sauka din kuma bin nasr nasara alaihim akan su, kai wannan fatu makkatan nan ka kama kowa da kowa. Saboda haka abin da suke faɗin ya riga da ya tabbata. Na'am. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Shi Allah subhanahu wa ta'ala bai saba ainihin alkawari. Ya shi Allah subhanahu wa ta'ala in dai yayi alkawari to a jira kawai, wani alkawarin dole zai faru. Sunnatul ainihin sunnatul lahi lati qad khalat min qablu wa lam tajid li sunnati llahi tabdila. Shi Allah bai canza ainihin sunnarsa da ya niyya zai aiwatar.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
Walaqad suziya rusulun min qablika, haƙiƙa an yi irin wannan izgilanci da ainihin ba'a masu yawa min qablika, daga an rusulun da manzanni min qablika kafin kai, kamar tuziya kamar yadda aka yi istizai bika da kai. Wa hadha tasliyatun nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ainihin a rarrashi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daman shi al'amari na Allah kamar yadda muka karanta a ainihin karatunmu na jiya cewa ainihin fa'amman zabadu fa yazhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u nasa fa yamkusu fil ardi. Shi a nasarar Allah takan zo ne bayan an dandana wani abu, sannan daga bayan nasara ta zo. Shi yasa kamar yadda ainihin wata aya take faɗi, ai annabawa da yawa har sai sun fara ma suna cewa mata nasrullahi, wannan nasarar da Allah ya mana alƙawari kam yaushe ne za ta zo, mata nasrullahi. Sai Allah ya ce ala inna nasrullahi qarib, lalle nasarar Allah yana nan a kusa. To shi a zalimi kullum yana zaluncin sa, yana jin daɗi, yana ganin kamar shi ainihin wani abu ne. To Allah idan ya tashi kama shi lokacin ne sai ya kama shi. Yanzu irin abin da yake faruwa a mulkin duniyar nan, irin ainihin a su America, irin su Ingila da suke ganin kansu kamar super power, suna ɗauka su duk abin da suka ga dama shine za su yi. Ba san Allah ya hana musu ba ne. A in ba sun yi zalunci bai Allah tashi kama sun ba za a ji daɗin kamawan ba. Amma sai Allah ya su dinga zalunci. Ku ne kuka yi wata majalisa kuna kiranta wai Majalisar Ɗinkin Duniya, kun yi dokoki daban-daban. A cikin wannan dokokin ku kuna karya su duk lokacin da kuka ga dama. Amma wai wata ƙasa ita ba ta karya ko da ushirin abin da ku karya ba, in kuna da wani ba a kanta sai ku je ku dira a kanta ku ainihin karya ta. Kuna jin daɗi, kuna ganin kamar ainihin kuna da wani ma'ana wannan fawa ɗin. Amma in ba haka ba, Amerika me wani irin abu ne bata yi ba. Isra'ila duk ta'addancin duniyan nan ya ƙare a Isra'ila. Ba irin halaka mutane da Isra'ila bata yi ba. Bombin ne ta ainihin hana su abinci, ta yi kaza, amma sau ɗaya Amerika ba taɓa kiransu da 'yan ta'adda ba. Duniya kuma tana nan tana kallo. Amma wani idan ya wani abu kaɗan ko nan ɗan da su Amerika ne sai ai ko 'yan ta'adda ne ko 'yan kaza ne, sannan sauran annabawan duniya kuma sai a bi ai 'yan ta'adda ne, ai terrorist ne, ai kaza ne, ga wayancan su kuma shawaku ainihin da mai ana musu abin da aka ga dama. Saboda haka to yanzu sun taro wani abin da ba su yi tsammanin zai fi ƙarfin su ba. Sannan in ba su yi tsammanin zai fi ƙarfin su ba.
Allah ya ƙara lafiya.
A shi zalunci kana yi, kana yi. To a duniya ne muke rayuwa, ba wani duniya da muke rayuwa ba. Abin da muka iya na kere keren wani shi ma zai koya. Yadda kwana kai tunani, wani in ya kwana sai tunanin abin da ya haura naka. Saboda haka duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, shi ma ba zai bacci ba. Saboda haka to wannan shine kaɗan daga cikin abin da kenan sai ko sun fara gani kenan. To haka ai bai kamata, ai kamata ya abin da su yi sulhu. An taɓa irin wannan, wai muna faɗa da kai amma kai zan ƙayyade maka ga iya makami da zaka mallaka. Amma ni ina dama in mallake shi, kai baka saka mallake shi ba. To an taɓa irin wannan da Allah da annabi, wannan ainihin zalunci ne. Saboda haka Allah baya barin zalunci ya dore. Da sun dawo sun bi kan gaskiya da adalci, kamar yadda musulunci yake ɗora komai akan adalci, su ma su koma kan adalci, to duniya sai ta zauna lafiya. Saboda haka wannan watakila kare wata ne Allah ya kawo, ko kunyatanta ne Allah ya kawo. Saboda haka ba abin da zai koro ruwa Allah ya kore sai ya sun ko ya faɗi. Don haka to faɗuwar Amurka ne ya zo ya shiga hannun wannan mutumin da ko hankali ba ya shi cikakke. Saboda haka su kuma suna nan suna gani, Allah kuma yana nan yana gani yana madakata.
Da haka Allah subhanahu wataala ya karya su, ya karya duk ainihin wasu ainihin masu goyon bayan su. Saboda haka to wannan shine abin da al'adan kafirai kenan. Saboda haka wala qad rusulun min qablika fa amlaytu, Allah ya ce sai na jinkirta lillazina kafaru ga wa'anda suke kafirai. Ma'ana shine kamar yadda Allah yake wannan America da shine amlaytu kenan, da jinkirta musu abin da suka ga dama har suka kaman su suka mallaki duniya, za su iya sarrafa da duk yadda suka ga dama. Allah ya ce sun ma akantuhum bil uquba, suna nan kawai sai in kama su da uquba. Fa kaifa kana iqab? Allah ya ce ta yaya ainihin uquba na take? Ai wa waqi'u mawqi'uhu, uquba na tana sauka daidai inda ya kamata ainihin ta sauka.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
Na'am, afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat wa ja'alu lillahi shuraka qul samuhum am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi am bi zahirin min al-qawl bal zuyyina alladhina kafaru makruhum wa saddu 'anil sabil wa man yudlil Allahu fama lahu min had. Lahum 'adhabun fil hayati dunya wa 'adhabu al-akhirati ashaq wa ma lahum min Allahi min waq. Afaman huwa qa'imun, shin kamar labari mana wanda yake tsaye raqibun yana kula bi ala kulli nafsi akan kowace rai ma kasabat abin ta aikata, shine Allah kenan. Kowace rai Allah yana kula da ita. Ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Allah ya ce mu muke ce da kowace dabba a doron ƙasa, ba ma mantawa, ko ƙwayar zarra ce ko ainihin kiyashi ne ko menene, komai sai an masa budget. Allah ya ce ba na mantuwa, kullum haka nake yi tunda aka ba duniya har ila mil kiyamati. Sannan kuma duk aikin da mutum yayi nan ma ana nada, nan ma ba mantuwa bima kasabat. Wa ja'alu lillahi shuraka, sai suka sanya wa Allah gumaka ma abokan tarayya. Kul sammu, Allah ya ce ga musu, ku ga mana gumakan mana, man hum, su wane ne su? Am tunabbi'unahu, a bal atunabbi'unahu, za ku ba wa Allah labari ne bi sharikin da wani abokin tarayya kuma la ya'lamu, shi Allah bai san shi ba, fil ardi a bayan kasa. Istifhamu inkari, ai la sharika lahu, Allah ba shi da abokin tarayya. Iz law kana, da akwai shi da alimahu, da ya san shi. Ta'ala an zalika, Allah girman sa ya wuce wannan. An ma'ana bal tusammunahu shuraka, kuna kiransu abokan tarayya ne bi zahirin min alqawli, kawai da faɗin magana a baki kawai kuke faɗi, bi zannin ma'ana baɗinin batacce kawai, la haqiqata lahu, ba shi da haqiqa fil baɗini a ɓoye. Bal zuyina allazina kafaru makruhum, Allah ya ce bari dai an zayyana wa kafirai makircin su, wasaddu an sabili, an sabili, sun kauce ga barin ko kuma sun tsare ga barin abin tabarkin Allah na shari'a. Wa man yudlillahu, ai duk wanda Allah ya batar, fa ma lahu min hadin, ba shi da wani mai shirarwa ainihin wanda zai shirar da shi. Lahum azabun, suna da azaba fil hayatid dunya, a wannan rayuwa ta duniya ɗin nan su wa'annan kafirai, bil qatl da kisa, wal asr da ribata, wal azabu al-akhirati ashaqqu, amma azaban lahira ta fi tsanani, ashaddu minhu. Wa ma lahum min Allah min waqi, ba su da wani min waqi, wani mai kare su mai hana su, min waqi min Allah, daga Allah subhanahu wa ta'ala, ita ce azabar Allah subhanahu wa ta'ala, ba wanda suke da shi wanda zai hana su kuma ran tashin kiyama idan ya nufin zai ba su a cikin azaba. Alhamdulillah, za mu kwana a idan tambaya sai mu amsa, idan babu kuma sai mu addu'a.
Ya sha ruwa lafiya. Ya ce, malam, menene hukuncin bacci bayan sallar asuba ne?
Bayan sallar asuba?
Na'am.
Eh to, malamai dai suna cewa ba a son bacci a wannan lokaci ne.
Na'am.
Eh, duk da cewa ba mu gani wani hadisi ko wance ne ban taɓa karo wani hadisi kai tsaye da ya magana akan ba a bacci bayan asuba din ba.
Allah sa.
Hadisan da suke magana suna magana ne akan bacci kafin sallar isha.
Na'am. Na'am.
Shine ainihin ba a so.
Na'am.
Eh, amma dai lalle malamai kuma suna yawan faɗin cewa ba a son haka ne. Wataƙila saboda iya da alaƙa akwai hadisai kuma da suka yi magana cewa ana son idan mutum ya yi asuba ya dinga azkar har zuwa ga rana ainihin ta fito.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan tajriba kuma, wani abu tajriba yana bayyana ilimi da yawa.
Na'am.
Abu ne wanda an jarraba shi shekara aru aru ana ganin yana faruwa.
Na'am.
Wanda malamai suka yi ɗora shi a kai.
Na'am.
Wasu na cewa bacci bayan asuba yana kawo talauci.
Na'am.
In ka ga irin haka to tajriba ne, wataƙila sun gwada sun ga abin da yawa.
Na'am.
Ko kuma Allah ya sanar da su.
Na'am.
Da irin wannan abu yana faruwa. Saboda haka Allah ne ya kawo mu duniyar da wai ba isa a faɗi wani abu ba sai wai an ce maka ga inda aka faɗe shi koro-koro.
Na'am. Eh, wallahi.
Kuma Allah ya sai ya tabbatar da cewa yana iya bawa mumini wata fahimta a cikin addini ko ainihin rayuwa. Eh, Allah ya faɗi wannan. Amma kuma duk abin da ka faɗi zai baka ce wai ga inda yake ba. To sai aka dinga yi wa manya izgilanci. Eh, amma akwai abin da yawa kuma an wacce ana ganin babu daɗi ne.
Na'am.
Yawa.
Allah ya saka da alheri.
Masha Allah.
Mai wannan tambaya yake cewa yana jan sallar tarawihi, sun zo sallar asham, a afwan, shafa'i da wuturi, sai raka'a biyu na shafa'i ya zauna ya yi tahiya, maimakon ya tashi, a maimakon ya sallama sai ya tashi ya tsaya, bayan mamudin sun mai tasbihi kuma bai dawo ba, sai ya dora wasu raka'o'in guda biyu sai ya yi sallama, amma bai yi ƙabli ba, bai yi ba'adi ba, sai kuma ya kawo wuturi. Ya yi daidai ko akwai masu gyara?
Ya yi daidai.
Na.
Ya yi daidai.
Allah sa ka da
Eh, dama ai ita nafila in ga dama ka yi biyu ka yi sallama, in ga dama ka yi huɗu ka yi sallama.
Na. Allah sa ka
Ƙara lafiya.
Ainihin hadisi nan da ya kawai da ya zo yake cewa salatu layli masna masna.
Na.
Amma ba wai ya nuna farilla ba ne sai an yi haka.
Na.
Mutum zai iya raka'a huɗu a nafila.
Na.
Duk mutumin da yake nafila ya raka'a biyu bai sallama ba.
Na. Na.
Ya miƙe.
Na.
Ya kawo biyu.
Na.
Shi ke nasu zama huɗu kawai ya sallama.
Allah sa ka.
Ya yi sai ya kawo kuma wata sai ya dora.
Allah sa ka da alkhairi.
Masha Allah.
Sai wannan tambaya yake cewa yana azumi sai yake jin wani abu ta hancinsa wanda zai iya haɗe shi kamar kaki, kuma sai ya ja ɗin sai ya haɗiye, yaya hukuncin azuminsa?
To shi dai abin da har ya zo makogoro ya sake komawa ciki.
Na.
Abin da ya shafi su kaki, to yana karya azumi.
Na. Na.
Lalle yana karya azumi.
Na.
In har riga da ya fito, sannan aka sake mai da shi, musamman mu a nan Malikiya.
Na.
Azumi ya karye.
Na. Allah ya saka alkhairi. Mai tambaya ta ƙarshe yake cewa an ba shi yankan wata dabba ne, aka ce masa yanka ta, kuma aka ba shi wani ɗan ƙaramin kwantena maɗauki wai ya sa jinin a ciki, amma bai san me za a yi da shi ba. To shine sai kokwanto shiga cikin sha'ani, yana ganin ko wani abu za a yi da shi wanda bai kamata ba, to ya shiga kokwanton akwai buƙatar ya ta istighfari ko ya bar su da abin da za su yi shi bai sani ba.
Ba shi kan ba shi ya aikata ba.
Na'am.
Su kuma su suka aikata.
Na'am.
Ba sai dai inda ya sani, to shi ma sai ya shiga cikin abin da aka aikata ne.
Na'am. Na'am.
Yawa.
Allah ya saka.
Ko ba wasu ce masa ga abin da za su aikata ba.
Na'am.
Ko sun ce masa ga abin da za su aikata.
Na'am.
Tunda ba shi ya yanka don su je su aikata abun ba ne.
Na'am.
In dai son samu dai musu wa'azi.
Na'am.
In sun yi kuma to shi ba da ainihin laifi a gurin Allah.
Na'am.
Sai dai gaba ne kaga ba zai sake musu haka din ba.
Insha Allah.
Yawa.
Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
Sai addu'o'i, akwai wanda ya rubuta ya ce yana neman malam ya taya shi addu'a. Akwai ɗansa da ya tafi training na aikin soja, kuma sun fara tafiya ta yi nisa, yana neman addu'a Allah ya sa su gama lafiya da ma sauran al'umma da suka tafi duka.
Allah sa su gama lafiya.
Amin summa amin. Na'am.
Shikenan. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Ya biya mana dukkan buƙata.
Amin.
Sa mu cika da imani.
Amin.
Ya wani harara.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.